Mutum ne zaka ga sahu ɗaya kuke sallah sama da shekara 10, zai kwanta ya mutu, duk masallacin ba wanda zai iya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta. Tare da shi ake duk sallolin nan, duk janazar anguwa da shi ake yi, duk wani hidima da ya shafi al'umma tare ake. Yana faɗuwa ya mutu, in kaga an ɗauko labarin 'ya'yansa to sallah ya zo, za a nemi abin da za a musu kayan sallah. Amma yaran yayi suke karatu? Ohonsu. Yayi suke islamiya? Ohonsu. Wa yake kula da tarbiyyansu? Ohonsu. To in dai wannan shi muke yi, waye in ya mutu ba haka da a mishi ba? Babu. Yadda dai kaga ake yin nan, idan sallah ya zo a haɗa kuɗi, mai yadi 5, mai turmin zani 1, haka kai ma da a ma 'ya'yanka. Kar ka ɗauka akwai wani canji. A to kai dan ka mutu sai a canza tsari? Ai tun da ka ƙi yadda a haɗa kai da kai a gyara domin marayu su amfana, kai ma ai da ka mutu. Ikon Allah. Haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani, masu cin kuɗin marayu, Allah ce kuma da ku mutu. Wal yakhsha alladhina law taraku min kalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alaihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wal yakhsha alladhina law taraku min kalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alaihim. Allah ya ce waɗanda suke tsoron in sun mutu za su bar zurriya masu rauni. Wataƙila a gidan haya kake, idan ka mutu yaran nan ina da a yi da su? Ƙauye da a zo a ɗebe su a tafi da su, yayi da su yi rayuwa? Wa zai biya musu kuɗin makaranta? Waye zai tallafa musu a rayuwa? Allah ya ce ka ji tsoron Allah, kai ka yi gaskiya, ka taimaki waɗanda su suka mutu suka bar nasu. Allah ce za a taimaka wa naka. Amma in kana ganin kai ba ma taimakawa da ka yi ba, ɗan uwanka ya mutu, nashi da ya bari ma 'ya'yansa da ka cinye, da ku haɗu da shi ko ba da ku haɗu ba? Da ku haɗu. Wal yakhsha alladhina law taraku min kalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alaihim. Allah ce su ji tsoro waɗanda suke fargaban in sun mutu za su bar 'ya'ya masu rauni a bayansu, to su ji tsoron cin dukiyar marayu su. In sun tashi magana su yi magana mai kyau, in sun tashi riƙe amana su riƙe amana da kyau. Kai ma ai ka sani watakila ba rana ɗaya da ku haɗu da 'ya'yanka duk ku mutu ba, akwai wadda da ka bari. To ka sani yadda in ka mutu ka bar ɗanka, wannan marayan fa, wannan marayan fa, haka shi ma mahaifinsa yana son sa ya tafi ya bar shi. Wataƙil tunda aka haifi yaron har ya yi wayo, babansa shi ma shi yake kai shi makaranta ya je ya ɗauko shi. Yanzu kawai rashin baban ne ya rasa wadda zai kai shi. Baban ne. Kuma wannan matsalar marayu da muke ciki, wallahi akwai son zuciya. Wallahi muna da son zuciya. Duk ka duba gidajenmu, duk gayyan 'ya'yankan nan, duk gayyan 'ya'yankan nan ba su kashe ka ba, maraya ɗaya da zaka ɗauki ɗawainiyarsa ne zai kassara ka? Ba son zuciya ba ne? Duk a tara marayun anguwan gaba ɗaya mu raba su a tsakaninmu, za mu iya ɗaukar nauyinsu ko ba mu ɗauka ba? Za mu ɗauka. Wadda ba shi da ƙarfi yadda ake an ramma, sai a ce to wannan kai abin da muke buƙata ya zauna kawai a gidanka. Sai a ce to dokto kai za mu dinga karɓan kuɗin islamiyansa a gunka. Sai mu ce ma Nuru kai za ka dinga ɗinka mishi inifom ɗin boko. Sai mu ce malam kai za ka dinga ɗinka mishi inifom ɗin islamiyya. Kai idan kuɗin makarantar boko ya zo za mu nema a gunka. Kowane maraya ɗaya a sa mutum 10 su kula da shi. Zai yi karatu mai kyau ko ba zai ba? Zai. Shi wadda aka bashi marayan kawai mu ce mishi kai abin da muke so kawai ya ci abinci a gidanka. In ba shi da lafiya za mu zo wajen Malam Abubakar, shi zai ba da kuɗin magani. Idan yana bukatan uniform za mu je wajen wane shi ya yi. Waɗancan marayun za a sake samun wani maraya yana gallafiri a cikin gari? To amma ‘ya'yanka 7 ko 8 duk kana biyan kuɗin makarantansu, kuma duka kana musu ɗinkin sallah, kuma dukkansu kana kai su asibiti a ba su magani. Ɗan wanka ɗaya Da za ka riƙe shi ne zai karya ka? To haka ne irin waɗannan abubuwa, mu duba Allah da girman Allah mu gyara su. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya mafi dacewa, hatta yabluga ashuddahu, har ya kosa ya mallaki hankalinsa. Wa aufu bil ahdi, ku dinga cika alƙawura. Mutumin kirki baya saba alƙawari, baya saba alƙawari. Mutumin kirki, mutumin kirki, annabi ce la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la. Ba imani ga wadda ba shi da amana. Annabi ya ce ba addini ga wadda bayi da alkawari. Kira wurare da yawa Allah ya ta yi, irin su ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ya ku wadda suka yi imani, ku dinga cika yarjejeniya da alkawura da kuka kulla. In kun kulla alkawari, wani yarjejeniya, Allah ya ce in kun yi imani ku dinga cikawa, ku dinga cikawa, ku dinga cika alkawura. Duka al'umma haka ake, amma limamai wajen ƙin cika alkawari 'yan siyasa. Haka ne ko? Eh, yanzu ba zaɓe ya kusa ba? Za ka fara ganin su hatta a majalisan karatu. Eh, hatta a majalisan karatu. Ka sai yadda suke idan za su je majalisin malami, sai su nemi wani ƙasar ɗin karatunsa, sai su tsaya su saurara ɗaya ko biyu ko uku. To an je a ce, ai malam, ai karatun nan, ai wannan karatu da kai na kaza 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 kaza. Eh, suna yaudaran kansu ne, su ba su sani ba. Wannan abun ana rubuta ko ba a rubuta? Wani ya zo ya cika ai shi yadda addini ya ci baya ne, damuwansa ya ga dai an haɓaka addini. To al'umma dole ta ji tsoron Allah. Ka zan mai cika alkawari. Teloli ku zan masu cika alkawari. Kafintoci ku zan masu cika alkawari. Ya kabbaran teloli fi yawa to. To duka matsalar cika alkawari ya shafi al'umma duka, sai dai a ce wani ɓangare sun ɗara waɗansu ɓangaren rashin cika alkawari, amma ya shafi dukkan al'umma baki ɗaya. Allah ya ce wa aufu bil ahadi, ku cika alkawurra da kuka ɗauka tsakaninku da Allah, kuma ku cika alkawurran da ke tsakaninku da bayin Allah. Innal ahda kana mas'ula. Allah ya ce shi alkawari abin tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duk wanda ya yi alkawari ya saba, Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Ka sani alkawurran da kake yi ababen tambaya ne a ranar alkiyama. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi.